من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 17 kenan malam Ishaqa, ko 18 ne? Yau muna 18 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 13 ne ko 14? Shi ma 14 ne ko? 14 ga watan 10, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Silsilata Amalul Qulubi, sannan muna cikin wato ibada ta shida, shine ar-raja'u ko? To kenan muna cikin babin al-mu'minu bainal khawfi war raja'i ne ko mun gama shi? Muna ciki. To ai daidai ina muke kenan? Eh, wal qawlu thalith annahu eh a'a, na ji kuma wallahu subhanahu wataala inda ma aradana. Wal qawlu thalith annahu la yughallibu janib al khawfi ala janib ar raja'i aw al akas illa fi ba'd al ahwal allati sanadhkuruha, wa turuq al thalatha sahihatun salimatun mutaqaribatun fil ma'na. Wallahu subhanahu wataala nan za mu tashi. Eh, madalla. Malam yana mana magana ne akan ainihin raja'i, cewa shi lalle mumini ya kasance tsakanin raja'i da tsoro, tsakanin khaufu da raja'i. Ina fata an gane, ba yadda ka rinjayar da raja'i ba akan khaufu, ba yadda ka rinjayar da khaufu ba akan raja'i. Sai dai wani jiba akwai wani yanayi da ya cancanta a rinjayar da raja'i din, ko kuma a wani yanayin a rinjayar da khaufu din. To kaga muna da babi nawa kenan? Shine ya ce muna da babi guda uku. Ina fatan an gane. Yace duk waɗannan sun inganta. To shine za mu dora mala. Mala ya ce wallahu subhanahu wataala, Allah madaukakin sarki, inda ma aradana, yayin da ya ainihin wato nufe mu, anna jama'a bainal khawfi minhu war raja'i, da ya ce lallai mu haɗa tsakanin tsoron tsoronsa da kuma ƙaunar rahamarsa, to ja'ala min al asbabi, sai ya sanya mana wasu sababai ma yu'inuna, da za su taimake mu ala zalika akan haka. Wa min tilkal asbabi, daga cikin waɗannan sababan, ihfa'uhu anin nasi alama tukhtamu a'maluhum. Wannan yana taimakawa ɓoye mana da yayi, ɓoye wa mutane da yayi akan me aikin mutum zai kare a ƙarshen rayuwarsa. Alama tukhtamu a'maluhum, akan me mutum zai mutu, da wani aiki zai mutu, zai mutu da aiki na gari ne ko zai mutu da aiki wanda ke ba na gari ba ne. Ka san hikima ɓoye mana wannan? Li ya'ishu bainar raja'i wal khawfi, dan marayi ne tsakanin raja'i da khawfi. Idan ka san akan abin da zaka kare, to yake ne ka share kawai. In ka san ma akan wuta ce, sai ka daina wani ƙaunar rahmar Allah. In ka san akan aljanna ne, to ai ka daina shayi, ko ba haka ba ne? Ka daina wani tsoro. To sai sa aka ɓoye mana, babu wanda ya san da me zai kare. Wannan cikin tashin hankali ne. Kaga ya kasance kullum bainar raja'i wal khawfi. Amma da zaka san mutum kawai dan wuta ne, ya kaga ba ta ƙaunar rahama da zai da zai san dan aljanna ne, to wani kuma tsoro zai ringa ji, an bai garanti. To shine dalilin ɓoye mana da me mutum zai kare a ƙarshen rayuwarsa. Qala Ibn Battal, Ibn Battal rahimahullahu ya ce fi tagayibi khatimatul amal, wajen ɓoye mana ƙarshen aiki anil abdin nabawa, hikimatun baligatun, akwai hikima ta ƙarshe malam. Ɓoye mana da aka yi da me mutum zai ƙare a ƙarshen rayuwarsa, da wani aiki zai ƙare, malam ya ce akwai hikima ta ƙarshe. Wata dabirun ladifun, malam ya ce wani tsari ne na Allah malam ɓoyayye. Li'annahu, domin shi bawa, law alima, da ya san, wa kana najiyan, cewa ya san shi zai tsira, ya tsira a ƙarshen rayuwarsa, ɗan aljanna ne shi, ujiba wa kasala, sai kaga an samu jiji da kai, kuma sai ya ta kasala, ba wata biyayya da zai yi. In dai ya san ƙarshen sa shi ya tsira, ɗan aljanna ne, sai kaga yana jiji da kai, mu da mun tsira, mu da mun tsallake, sai kuma kaga yana kasala wajen biyayya ga Allah, ba zai ringa dorawa ba. An gane, saboda an gama daman duk fafutukar ta mece ce ko ba ta hauta din mun tsira ba ne, to sai kake da labari na garanti ka tsira, malam ba zai ringa yi ba.
Yace wa in kana halikan kuma fa, idan bawa ya san shi hallakakke ne, dan wuta ne, to izdada utuwan, ƙara dabanci zai, ko ba ga ba ne, sai ya ƙara iskancewa, tunda ya san shi dai yanzu ba za a taba, ko ba ga ba ne, ai ga ya ƙara kangarewa, shine izdada utuwan. In ya tabbatar dan wuta ne, to kuma me zai? Sai ya ƙara kangarewa kawai, ai ta shan wahalarsa a duniya. To fa hujiba anhu zalika, sai aka ɓoye masa, aka ɓoye ma da me mutum zai kare a rayuwa. Dan me? Li yakuna mulaziman lil khawfi war raja'i, dan ya zama ya lazamci waɗannan ibada guda biyu, ya lazamci ibadar khawfu, ya lazamci ibadar raja'i. An gane, khawfu zai sa ba zai rinka sabo ba, raja'i zai sa kullun ya rinka ƙaunar aljanna, to sai ya rinka biyayya ga Allah. An gane, tunda ya san da me ake shiga aljanna, da biyayya ga Allah. An gane, da me ake shiga wuta, da saban Allah. Sai kaga yana daina saban Allah, sai kaga yana ci gaba da ƙoƙarin wajen biyayya ga Allah. Jama'a, ana gane karatun da kyau? Wa qad zakara ba'd ulama'i, wani waɗansu daga cikin malamai sun ambatan mana nalifatan, wani labari malam mai kyau, mai ainihin wato daɗi. Wahiya shine annal kusufa, kun ga kisfewar rana ko kisfewar wata da yana ɗaukar ma'anar fihi ishara, a cikinsa akwai nuni ila anna alal abdi, cewa lallai bawa wajibi ne a kansa an ya kuna mulaziman, ya zamo mai lazamta lil khawfi war raja'i. Kawai in ya kalli rana, in ya kalli kusufin da ake na rana ko ya kalli kusufin da ake na wata, malam zai iya sabbaba wa bawa ya lazamci khawfu da raja'i. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar rahimahullahu ya ce wa min hikmatu wuqu'il kusufi, yana daga hikimar da Allah yake haifar da kusufi shine zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata, wato tafiyar da wannan hasken da Allah yake a dan takaitaccen lokaci, at-tanbihu, so ake a fadakar da mu ala suluki tariqil khawfi ma'ar raja'i, akan mu rinka bin hanyar khawfu da raja'i. Luqu'il kusufi bil kawkabi, saboda abkuwar kusufin da Allah yake wa tauraron nan, shine babban tauraro na rana ko na wata. Summa kushifa zalika anhu, sannan kuma sai a yaye masa. Saboda me? Liyakuna almu'minu, so ake mumini ya zamo min rabbihi, dangane da wajen ubangijinsa, ala khawfin wa raja'in, ya zamo tsakanin khawfu da raja'u. Tunda yanzu zaka ga kuna zaune kalau, rana da haskenta, yanzu yanzu nan sai kaga malam Allah ya yaye hasken, sai ga ta shiga duhu. In ta shiga duhun nan me muke shiga? Gigita muke yi, gigita bawa yake yi, dan baka sani ba ko tashin kiyama ne. Sai kai ta addu'a ko ka gigita, kai ta addu'a, daga can kuma sai Allah ya yi. To wannan haka ake so bawa ya kasance, kai ma haka ake so ka rinka nazari ka kasance, an gane ko, cikin gigita, cikin ƙauna, cewa yanzu muna sa rai Allah zai yaye mana wannan bala'in, sai kuma ga Allah ya yaye. Domin fa iza waqa al-kusufu, idan kusufi ya faru bil kaukabin, da rana ko wata, to kana al mu'minu, zaka ga mumini ya kasance ala khawfin min rabbi, cikin razani daga wajen ubangijinsa. Dama haka annabi ya ce, yanzu ne daga fala ta gafala, sai ka ga rana ta zazzaɓi ma ba abin da ya damu mutum, ba ma ka san an yi ba. Wanda a ka'ida shi kusufin nan annabi cewa idan da aka yi shi to ku kasance cikin gigita, dan ba mamaki alama ce fa, shi alama ce ba tashin alkiyama. Ba mamaki wannan hasken da ya tafi ya tafi ba, sai dai ka ji rugugugugugu kawai, sai dai ka ji bala'i da masifa, sai ka ji busa, sai tashin alkiyama. Yasa annabi ya ce da zarar wata yayi kusufi ko rana, to ku fafafafaza'u ila Allah. Haka annabi ya ce ku gigita zuwa ga Allah ta hanyar zikiri, istighfari, yan tabawa, an gane, bayi ko salloli, ai ta yi, sai kaga alama ce ta kun jangwale Allah, kun taba Allah. Haka ba annabi ya ce. Li'anna fil kusufi, kun ji ba, domin a kusufi bayanun, bayani ne na azamatallahi, girman Allah, wa qudratihi, da kudrarsa. Domin me? Wa annahu qadirun, yana son ya nuna ma shi Allah mai iko ne ala damsu tilkal ayati, akan tafiyar da wannan ayoyin. Rana aya ce ta Allah, wata aya ce ta Allah. Ai yana nuna ma yayin da kaga hasken nan ya tafi, yana nuna ma fa wata rana fa za ta tafiyar da waɗannan abubuwan, za a wayi gari a gaba musu watan nan gaba ɗaya bindige shi Allah zai. Haka ranar saman ma a ɗaye ta, ƙasan nan a nannaɗe ta, an gane, kuma a shiga wata rayuwar ta daban, wasu suna wuta, wasu suna aljanna.
To duk da kaga ranar nan haskenta ya tafi, Allah so yake nuna ma mai iko ne fa, mai iko ne fa akan wannan abun, dan ka shiga taitayinka. Wa ihlakul ardi, Allah ya san ya nuna ma ƙasan nan ma fa shi zai iya rugurguza ta, biman fiha, da duk wanda yake cikin ta. Yanzu Allah ya ga dama ya ce ƙasan nan yake ta bindiga. An gane, baka ganin ana nunnuna mana irin inda ake girgizar ƙasa? Baka ganin bala'i ne? A yanzu yanzu na ana zaune kalau, sai ka ga in ƙasa ta girgiza, da abin da yake kanta sai ya rushe. Wani zai kuma ga darewa take kawai, ga gurin na saman duk da yake ka rugugugugu ana afkawa a cikin minti 5, shikenan kawai gari ga babu kowa. Ai ana nunnuna mana, muna gani a wasu guraren, ai Allah ya yi ko. Wai dibaqu samawati alaiha, yana son ya nuna ma Allah mai iko ne saman nan ya rugurguzo ta akan ƙasa. Yanzu ƙasan saman nan in aka ce ta barke ta rugurguzo, in ta rugurguzo akan me za ta yi? Malam, rufe mu za ta yi kamar bai ba. Fa ya khafuhu almu'minu, to so ake mumini ya rinka jin tsoron sa, li ajali zalika, dan hakan. Da zara kaga rana ta yi kusufi ko wata yi kusufi, so ake ka rinka hararuwa fa Allah mai iko ne yanzu ya ce da sama ta rugurguzo, mai iko ne ya ce ƙasa ta rugurguje. Walakinahu ya baqa fi raja'in, amma fa duk da haka idan ranar nan ta yi kusufi, so ake bawa bayan tsoron can da kake yi na cewa kana hararowa a ranka Allah fa mai iko ne ashe kenan ya rugurguza sama ko ya rugurguza ƙasa ko. To kuma ana son ka kasance cikin raja'in ƙaunar Allah an yuzila zalikal kusufu, Allah kuma mai iko ne ya tafiyar da wannan kusufin. Ba haka muke ta fata ba a wannan lokacin, kuma sai ga Allah ya yi. Wa yu'idu lana nurul kawkabi, Allah mai iko ne ya dawo mana kuma da hasken wannan me hasken wannan watan, hasken wannan ranar. Ko haka ake so kasance. Abu biyu ake so duk sanda ake kusufi, so ake kasance cikin hali biyu: halin ganin girman Allah da tsoron Allah da shayin Allah mai iko ne zai rugurguzo ya tafiyar da wannan hasken har abada. Sannan kuma sai ka kasance cikin kuma to muna kuma sare a wajen Allah, in ya ga dama kuma zai iya yaye mana wannan hasken. Ko ba ka ake? Shine abin da ya annabi ya ce fafza'u ila Allah, idan kun ga ainihin kusufi na rana ko wata, ku gigita zuwa ga Allah, kuna roƙon Allah, Allah ka yi haƙuri, Allah ya yi mana wannan hasken, Allah ya yi mana wannan duhun, Allah kawo mana hasken nan na rana, Allah ya mun tuba. To haka ake so a yi. Kaga tsakanin haufu da raja'i kenan. Wama ya ce fa yajtami'u, sai ya zamo ya haɗu fil muminin a mumini fi tilkan lahaza, a daidai wannan lokacin na kusufin rana, al khawfu war raja'u ma'an, so ake da khawfu da raja'i ya kasance tare da bawa a daidai wannan lokaci. To irin yadda wannan abu ya haɗa a gabawa na haufu da raja'i a yayin da rana ta samu kusufi ko wata, to haka ake so bawa ya zarce a rayuwarsa. Haka ake so bawa a kullum ya kasance a tsakaninsa da ubangijinsa subhanahu wataala. Wa ma ahsana qawla al-Manawi, ya ce kai madalla da kyan maganan Manawi, maganarsa tana da kyau, kyanta ma na ban mamaki. Imam Nawawi yana cewa, al-Manawi yana cewa, dariqu salamati, kaga hanyar kuɓuta, baina dariqaini, tsakanin hanyoyin nan guda biyu, mahufaini, masu tsoratarwa guda biyu, muhlakaini, masu hallakarwa guda biyu, ita ce dariqul amni wa dariqul ya'si, hanyar amincewa da Allah da hanyar ɗebe ƙauna da Allah. To so ake kar ka yadda ka amincewa wato irin al'amuran Allah, kar ka yadda ka amince da su. Ka aminta ka ce kai Allah yanzu ba zai iya buji-buji da kai ba, ai mun hau tudun mun tsira, wannan hanya ce ta hallaka. Kar kuma ka hau ɗariƙul ya'asi, ina fata an gane, hanyar ɗebe ƙauna. Ai ni ba ma tunanin Allah zai mana ni'ima, ba ma tunanin Allah zai yaye mana musifin nan da bala'i. An ɗebe haso, waɗannan hanyoyi duk na bala'i ne. Wace hanya ake so kasance? Tsakiya, ka zamo ɗariƙun raja'i wal khawfi. Gane, ita ce hanya ta uku. Hau ɗariƙun raja'i, ƙaunar rahama Allah, wal khawfi, da kuma tsoron azabar Allah. Huwa al'adalu bainahuma, ita ce tsayawa tsakiya, ita ce daidaitawa. Kakka ɗau hanya ta kawai ni na aminta ba zan game da azabar Allah ba, bala'i ce wannan. Kakka ɗau hanyar alyasu, na ɗebe ƙauna ni kwata-kwata ma Daga rahamar Allah. Kar ka ɗau wannan hanyar, tsaya tsakiya. Shine tsaya tsakanin kana ƙaunar rahamar Allah, kana tsoron azabar Allah. To ita ce al'adalu bainahuma. Famata faqatar raja'a, duk lokacin da ka rasa raja'i tsakaninka da Allah, to waqa'ata fi dariqil khawfi, to lalle ko ai ba za a same ka ba, an gane, sai an same ka a cikin me? A cikin ainihin wato hanyar tsoro. Wa mata faqadatal khawfa, duk lokacin da ka rasa khawfu, babu khawfu a tare da kai ko kaɗan, to waqa'ata fi dariqil amni, zaka afka ne cikin me? Cikin hanyar amnu. So ake ka kasance tsakanin guda biyun, shine ka tsira. Fa dariqul istiqama, kaga hanyar daidaituwa, mumtaddun bainahuma, ita ce hanya miƙaƙƙiya da take tsakiya, da take tsakaninsu. Haka ake so. Fa iza milta anhu yumnatan aw yasaratan, haka ake so, hanya miƙaƙƙiya a tsaye. To kar ka yadda kai dama, kana yin dama ka hallaka. Karka yadda kai hagu, kana yin hagu ka hallaka. Miƙewa za ka yi ɗoɗar. Wace ce hanya miƙewa ɗoɗar? Ka kasance bainal khawfi war raja'i, kakkarin jayar da khawfu, ka bi dama kenan, ko kakkarin jayar da raja'i, ka bi hagu kenan. A tafiyar ka da kake tsaya tsakiya ɗoɗar, za ta kai ka aljanna. Sai yasa yake cewa idan ka karkata kai dama ko ka karkata kai hagu, halakata, ka halaka. Fa yajibu, dan haka wajibi ne an tanzura ilaihi ma jami'an, ka kalli khawfu da raja'u, so zaka rinka kallo baki ɗaya. Wa tarkabu minhuma dariqan, sai ka hau su biyun guda biyun, zaka hau hanyar su, an gane, dariqan, hanya, daqiqan, wacce take yar kankanuwa ce siririya, wata salukuhu, sai ka shige ta. Karka ce zaka ɗau ɓangare ɗaya, ka ce zaka hau dama, to haufu kenan ka ɗauka, ko ka ce zan ɗau hagu, ai raja'u kenan ka ɗauka. A tsaya tsakiya, su ne ka hada su guda biyun. Na fata an gane. Sai ya zamanto misali haufu yana nan, na fata an gane, raja'u yana nan, to sai ya zamanto sai ka ɗau dan wani ɓangare nan, ka ɗau ɗan ɓangare nan. Ai an gane ma'ana. Kalli littafin nan, a ce nan haufu ne, ku kalli littafin nan da na raba shi gida biyu, nan raja'u ne. To sai ka ɗau hanya me hanyar da za ka ɗauka ita ce daƙiƙa, sai ka zo ka hau nan tsakiya. Kalli tsakiyar littafin nan, yanzu kana tafiya tsakiyar littafin nan, ba inda baka tafi a jiki ba. Ina fata an gane ma'ana. Na yanzu na yanki, kalli inda na yanka ɗin nan a littafi na haka. To shikenan, nan ita ce ɗariƙan daƙiƙan kenan. Kaga tana da ɗan ƙanƙanuwa ce, to ita za ka bi. Kaga ka ɗauki nan ɓangaren, ka ɗauki nan ɓangaren, kana tafiya a kai. Amma kana yin nan gaba ɗaya ka hallaka, kana yin nan gaba ɗaya ka hallaka, kana yin gaba ɗaya nan haufu kenan, kana yin gaba ɗaya nan me raja'u kenan. To ɗebi wani ɓangare na nan, ɗebi wani ɗan ɓangare na nan, sai ka hausa kan hanyar ka rinka tafiya. Don Allah an gane, shine ka'ida. Malai ce wa qad zakara ulama'u, haƙiƙa malamai sun ambata mana ahwalan, wasu halaye, yughlabu fiha, da ake rinjawarwa a wannan halayen, janibur raja'i. A wannan halaye ya halatta a rinjayar da janibin ƙaunar rahamar Allah alal khawfi, akan tsoro. Wa ahwalan, sun ambata mana wasu halaye, yughlabu fiha, da ake rinjayarwa a cikin waɗannan halayen, janibul khawfi, janibin tsoro, alal raja'i, akan me? Akan ƙaunar rahamar Allah. Wa yakunu zalika, hakan kuma zai zamo bi musabatar dawa'i, daidai ne da magani, allazi yu'alaju bihi da'u, da ake maganta cuta da wannan maganin. Ya halatta zai ya zama ne akwai yanayin da in aka baka wani magani ba zai ma ba, in aka baka wani magani ba zai ma ba, to sai ya zama irin wannan yanayi ne. A irin wannan yanayin bai halatta ka ɗau haufu da raja'i ka haɗa su ba, cutar ba za ta warke ba. An gane ko? To sai a yi amfani da irin wannan wani a irin yanayi kaza, to a yi amfani da haufu, shi zai ma magani. A irin yanayi kaza, to a yi amfani da raja'u, shi zai ma magani. Don Allah ana ganewa, wannan ya yi kyau, wannan ya halatta, shine malamin zai gaya ma. Ya ce ƙalal Mawardiyu, Mawardi rahimahullahu ya ce arraja'u wal khawfu, kaga raja'i da haufu, dawa'ani, dukkan su magunguna ne guda biyu. Lakin sai dai lishakasaini, ga mutane guda biyu kuma, mutadaddil illa, masu kishiya ne, masu kishiyantar illa ne.
Ba zai iya yiwuwa ba wani watakila sai dai ka magance shi da raja'i. An gane da kyau ko? Eh, watakila yana da hauhu, to yaya za a yi a samar raja'u? Wani watakila raja'i ne tare da shi, yaya za a yi a cusa mar hauhu? Dan an ce ana son a tafi tare da su. An gane ko? To sai kai amfani da su. Wa mata ma kana ɗabibu jahilan, duk lokacin da aka samu likita jahili ne, aw ha'inan ko alha'ini ne, to ya za'u dawa'a, sai kaga ya sa cuta, an gane, sai ya sa magani fi gairi mawdu'ihi, inda bai kamata ba. Ka gani ko yanzu za ga mutum yana takatsantsan ko ba ana ƙoƙarin aje a samu likita ƙwararre ba da zai duba ma. An gane, har yanzu idan likita jahili ne ba ƙwararre ba ne, haka zai ta baka magani baka warke ba. Ana samu ko ba a samu yanzu? An gane, saboda rashin ƙwarewar likita sai ka ga cuta har yanzu bata warke ba. Amma ka samu ƙwararren likita yana kallon ka yana baka magani a ranar ya ka warke. Likitoci sama da 100 sun duba ka baka warke ba, akasari jahilai ne ko ba su gano cutar taka ba. Amma akwai wanda yanzu yana kallon ka, yana nazarin ka, wani ko taɓa ka ba zai ba, ko magana ma ba zai ba, wallahi ya san abin da yake damun ka, yana faɗa kuma ya ga an warke. To haka ake buƙata ma. Ko kuma idan alha'ini ne, an gane ko, saboda me ana samun likita alha'inai, ya iya ya kware, amma kawai gaggawa yake ya tafi asibitin can tasa da ya buɗe, yasa za ga ba zai tsaya ya buɗe ya duba ka sosai ba. Ana samun irin waɗannan alha'inai mala, sun san abin amma ba zai tsaya yayi yadda ya kamata ba, saboda wataƙila ko ba zai samu kuɗi ba, ya sa san rai a zuciyarsa ya buɗe nasa. Idan da za ka je nasa da ya buɗe, za ga tsaya zai kula da kai sosai, ya ba da magani a warke, don a rinka ainihin tururuwa ana zuwa wannan ainihin asibiti nasa. Amma wannan da yake ba na gwamnati, na gwamnati ne, sai ga kawai yana kallon ka ya zabga ma magani, ya rubuta ma ya baka, saboda mutum 100 ne a gabansa, nan da nan yake so ya sallame sa awa 1 awa 2 ya danna a guje ya tafi, yana da wani feshen ƙarfe 3 da zai je ya karɓa. Dan Allah ba a haka? Kaga wannan ha'inci ne. To a irin nan ba za a dace ba. Wanda za a ga wani sa'in sai awa 1 a kanka, ana lallaba ka, ana tattaba ka, ana ma tambayoyi, history ɗinka shi zai gano ya cutar take, ya cutar take. Amma a wannan saboda ha'inci ne yasa a ransa ba zai tsaya hakan ba. Ko ba haka ba ne? Da Allah za a dace? Kaga ba za a dace ba. To shi ake so a nuna ma'ana hatta a shi ɓangaren haufu da raja'i din, an gane, idan aka samu malami ƙwararre yayi nazarin ka sai ya ga karin jayar da haufu, to sai ya rinka jawo ma ayoyi na me, na raja'i, yadda za a yi maganin ka sai ka saitu. Ko kuma a rinka jawo ma ayoyi na haufu, na fata an gane, dan ka saita saboda an ga karin jayar da raja'u. Kuna ganewa? Shine nan, shine mutum da malamai suka yi a nan wajen. Malam yake cewa walaysa al maqsudu taglibu ahadil janibaini mutlaqan, ba manufa ba ne a ce a rinjayar da ɗaya daga cikin janiban nan gaba ɗaya a koda yaushe. A wani jikon ne ake cewa a rinjayar da haufu. Ai yanzu muka karatun nan, babu inda aka ce a rinjayar da ɗaya akan ɗaya, ko ba ce aka ka tafi da su gaba ɗaya ba. To amma meye manufar? Lalle a wani lokaci a rinjayar da ɗaya akan ɗaya. Na fata an gane. Kama fa'alal mubtadi'atu, ba kamar yadda yan bid'a suka yi ba ne, su rinjayar da haufu gaba ɗaya a rayuwarsu. Ai mun yi wannan mutum, mun ce wannan bata ne. Akwai wanda suka rinjayar da haufu gaba ɗaya a rayuwarsu, su ne mai su ake ce musu khawarijawa. Akwai wanda suka rinjayar da raja'i gaba ɗaya a rayuwarsu, su ne suwa? Su ne murji'awa. Murji'a dai ɓangaren murji'a ne yayi da wani ɓangaren na shi'a din ma. An gane da kyau ko? Aka ga wannan bid'anci ne. Amma a'a, akwai wani yanayi da kai a karan kanka an bi son ka rinjayar da haufu a kanka. Kaga ba abu da lakan ba ne ai. Wannan lokacin in ya shige yayi shikenan ko? Akwai wani lokaci da aka fi buƙatar ka rinjayar da raja'i kai a karan kanka din, amma lokacin ya shige kuma shikenan. Saboda haka kaga ba mutlaki ba ne, ba ko da yaushe ba ne. Kuna gane karatun aiko? Wa dallu, dan haka yadda yan bid'an nan suka yi, su sun bata yi bi sababi zalika, sababin sirrin jayar da ɗaya kuma na ko da yaushe, ba a wani lokaci ba. Bal taghlibun, wannan rinjayarwa da muke so mu ma magana akan ta, rinjayarwa ce ya qatadhihi maqamul hali, yanayi ne, yanayin wannan lokacin ne ya buƙatar da ai hakan. Ya qatadhihi maqamul hali allazi fihi al-abdu, yanayi ne da bawan ya tsinci kansa a kai. To kai ma sai aka yi amfani da, sai ai amfani da kamar likita ne ƙwararre da akwai yanayin da in yi nazarinka to akwai maganin da zai baka, shine zai ma wannan maganin. Amma aka baka wancan maganin ba zai warkar da kai ba. Dan Allah ana ganewa? To kai ma akwai yanayin da za a duba Sai a rinjayen ma da haufu. To kuma da yanayin ya shige, ai kaga wannan haufin ya shige ko? Rinjayar da wannan haufin ya shige, sai a koma daidai din. Kamar kusufin nan da aka ce, ina fata an gane ko? A daidai wannan lokaci ba a ce aka yi migigita ba, amma ai a wannan lokacin ma ba rinjayar da abu da muka ce mu yi ba, ba kamar sa ba ne a misali. A nan din ma ya ce aka yi rinjayar da abu biyu ko? Muna haufu a wannan lokacin, muna rajawu a wannan lokacin. Shi wannan batun da ake yi a daidai yanayin bawan da aka kalla, sai a rinjayar da abin da ya kamata don a magance shi. Bari ka ji. Shine sai ya ce fa min al ahwal allati yaghlibu fiha al abdu ko yaghlibu fiha al abdu janibar raja'i. Ga halayen da ake son bawa ya rinjayar da me janibin ƙaunar rahama Allah ala janibil khawfi, akan janibin tsoro. Ga halayen mala kamar bacci kake madalla. A wani halaye ne bawa ake so ya rinjayar da raja'i akan hauhu? Gashi nan, a hali na farko, halin mauti. Duk lokacin da za a mutu, ko kai ne ko wani ne ya zo ya tadda bawa zai mutu, a irin wannan lokacin ba a rinjayar da janibin hauhu ko a ce ya haɗa su biyu. Ku ringa ganewa, janibin raja'i, ƙaunar rahama Allah ake rinjayarwa. Duk sanda bawa zai mutu, kai a karan kanka ne ko zuwa kai ka tadda ɗan uwanka zai mutu, to ringa jero mara ayoyi na ƙaunar rahamar Allah a daidai wannan lokacin. Rinka tunasantar da shi wani aikin alheri da yi tsakaninsa da Allah. Dan a lokacin wata ka same shi ya gigita zai mutu, ya ce habawa ne. An gane ko? Kai da kullum da kai muke sallar jami'i, salloli fa na farilla fa ɗin nan fa, kullum fa kana azumin Litinin da Alhamis, dan ka cusa mar ya kaunaci wannan rahamar, waɗannan ayyuka da yayi. To fa haba malam, ai zaka cika da imani, ai dan aljanna ne kai. Irin wannan ake so a rinjayar. Shi ma irin waɗannan ibadun nasa ake so ya hararo, ya kaunaci rahama Allah dan ya mutu a irin wannan yanayi. Ba a so ya rinjayar da haufa a wannan lokaci. Kuna ganewa? Ga ƙarin bayani. Fa ana Abi Hurairah, ta an karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, qala ya ce qala annabiyyu, annabi ya ce sallallahu alaihi wa sallam, yaqulu Allah ta'ala, Allah yana faɗa yana cewa ana inda zanna abdi bi, ni ina inda bawa na ya zace ni. Duk inda bawa na ya zace ni ina nan. In ya zace ni mai tausayi ne, ni mai tausayi ne. In ya zace ni ni mai azaba ne, to mai azaba ne. Wa an Wasilata bin al-Asqai, an karbo daga Wasilata dan Asqai radiyallahu anhu qala ya ce sami'tu Rasulullah, na ji annabi ya kula yana cewa qala Allah, Allah yana fada yana cewa ana inda zanna abdi bi, ni ina inda bawa na ya zace ni, falyuzanna bi ma sha'a, dan haka bawa ya zace ni inda ya ga dama, ya zace ni inda ya ga dama. In ya zace ni da alheri to zai ga alheri, in ya zace ni da azabar Allah shikenan ya ta ganin azabar Allah din. To wa fi hadain alhadithaini, a waɗannan hadisai guda biyu ta galibun, ana son a rinjayar ne limaqamar raja'i, ka rinjayar da matsayin ƙauna a nan wajen ala maqamil khawfi, haka suke nufi. Kar ka yadda irin wannan lokaci shine ka rinƙa wa Allah zaton me, zaton khawfu. A wannan hadisai suna nuna mana akwai yanayin da za a rinjayar da maqamul raja'i kenan akan maqamul khawfi. Shine wani yanayi? Daidai lokacin da zaka mutu. Qala al-Kirmani, babban malami Karmani ya ce fihi, a wannan hadisi, isharatun, akwai nuni ila tarjihi, wajen rinjayar da janibin raja'i, janibin ƙaunar rahama Allah, ala janibil khawfi, akan janibin tsoron azabar Allah. Wa qad qayyada al-ulama, to malamai sun makaidi, sun kayyade hadha tagaliba, wannan rinjayen, bi halatul mauti. Sun ce a wani lokaci ne ake rinjayar da raja'i akan hauhu? A daidai lokacin mutuwa ne. Kada ka yadda sanda mutum zai mutu ya rinjayar da maqamul khawfi. A nan wajen kuma ba guda biyun ake so a tafi da su ba, ɗaya ake so a rinjayar. Kuma wanne ake so a rinjayar? Maqamul raja'i. Wastadallu, malamai sun kafa hujja bi hadisi Jabirin, da hadisin Jabir radiyallahu anhu, qala, annabi ya ce, qala ya ce sami'tu nabiyya, na ji annabi, qabala mautihi, kafin annabi ya rasu, bi salasin, da kwana 3, ya kula yana cewa la yamutanna ahadukum, kada ɗayan ku ya yadda ya mutu illa wa huwa yuhsinu zanna billah, sai yana kyakkyawan zato ga Allah. Kaga nan wajen kakkai wa Allah mummunan zato kenan, shine kakkarin jayar da maqamul khawfi kenan. Duk wanda zai mutu a cikin ku ya ƙoƙari ya rinjayar da me ya mutu yana mai wa Allah kyakkyawan zato.
Kamar Allah da ai ko wanda ya sun mutu za mu fahimci akan haka kenan, tunda ba su lokacin da aka mutu.
A'a, to ai sanda zaka mutu shine sanda ake gargara, haka ake nufi. Yanzu sanda baka da lafiya, ina fatan an gane, haka ake nufi wala.
Mutum da yake sa kwaɗan asiri.
A to shi kuma wannan sanda akwai sannan hasad din, aya sannan sai ya wannan ƙaunar. Amma ai kaga kafin kai accident din kana maqamai ne, maqamul khawf war raja'i, tunda baka san zaka mutu ba, ko baka ba ne. Amma akwai yanayi tunda aka ce halul mauti, to sanda baka da lafiya, na rashin lafiya, sanda kake tunanin gargara, ina fata an gane, to a wannan lokacin ne. Amma yanzu kana garau ɗinka, sai ka rinjayar da, sai ka kasance maqamul khawfi. Amma kuma sanda yanzu aka gabza hadarin ma kafin ka mutu, sai ka rinjayar da maqamul raja'i. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Tunda ana gabza hadarin nan ma kafin ka mutu sai ka rinjayar da maqamul raja'i. Dan Allah ana ganewa, shine ma'ana. Wa alaikum assalam.
Malam, to shi wancan hadisin da aka wuce na baya wanda manzo Allah ya ba da labarin mutumin ƙarshe cewa anna rajulan kana qablakum naqasat Allahu alayhi.
Inda me?
Wanda yake ba da labarin mutumin da ya tattara iyalansa da zo mutuwa. Yake cewa idan ya mutu su tattara shi a ƙone shi a gawarsa, sannan a kai cikin iska da yawan da asiri su watsa shi.
Kasan
To ƙarshe kuma Allah ya tattara shi, ce me yasa ya haka? Yake cewa makafa sai Allah ya masa rahama.
Ta kaga shi ma sanda zai mutum ne, amma kaga wannan abin da ya shi kuma ai kaga tsoron azabar Allah ya ce da ƙarshe kaga ai ya faɗa.
A haufi yake, gaskiya ne.
A haufe yake, ina fatan an gane ko, a haufe yake.
A haufi yake.
Amma kuma kaga wannan an nuna mana ba daidai ba ne ma, ba kuskure ne, domin an tattara shi din, duk da yana tunanin shi Allah ba zai tattara shi ba, da aka ce me ya ce tsoron azabarka. Ina fatan an gane ko. To kaga dai ba a nuna mana ba lallai a wannan din, tunda da ƙarshe an nuna maka kuskuren sa. Ina fatan an gane. Saboda haka duk sanda mutum zai mutu, shi kaga ai cewa bai taba saba, bai taba bautar Allah ba. An gane da kyau ko? Ba shi da wani kyakkyawan aiki. Saboda haka sai isa ya ji wannan tsoron. To amma kai da kake da kyakkyawan aiki, in zaka mutu me ya kamata ka yi? To ka halarto wannan kyawawan ayyukan naka, ka rinjayar da wannan kyawawan ayyukan naka, ba kamar shi wannan bawa ba. Na muna gane.
Shi wannan ababul wasiya ma yake.
To kaga babu wasiya ne, dan ba mutuwa ya zo zai yi ba.
Ababul wasiya yake.
Ka fahimce ni cewa in ya mutu ga abin da za a yi mar, ba san da zai mutu ba ne.
Ai wasiya ya bayar.
Amma lallai san da mutum zai mutu to ya rinjayar da maqamar raja'i alal khawfi, kamar yadda hadisin nan ya nuna mana. Gashi ma annabi yana cewa kada ma ɗayan ku yadda ya mutu illa wa huwa yusunu zanna billahi. Husnul zanna billahi a nan wajen shine qala an-Nawawi, gashi nan abin da Imam an-Nawawi ya fassara mana. Min al mustahabbi, ya ce yana daga abin da yake mustahabi ne tambihul muhtadar. Kaji ba? Zaburarwa, fadakar da wanda duka ga yana gargara zai mutu. Al-muhtadar, wanda yake gargara zai mutu, ka fadakar da shi ala ihsani zannihi billahi ta'ala, ka ce wane ka kyautata zatanka tsakaninka da Ubangiji wa ta'ala. Wa zikir husn a'malihi, shine abin da na gaya muku, a rinka tunasantar da shi kyawawan ayyukansa, liyuhsina zannahu billahi ta'ala, dan ya kyautata zatansa tsakaninsa da Allah, wa ya mutu alaihi, ya mutu a kansa. Wa hadha la'adabu, kun ga wannan ladabin mustahabbun bil ittifaqi, wannan mustahabi ne gaba ɗaya malamai sun hada kai, ba wanda ya saɓani a nan. Duk sanda mai gargara yana gargara zai mutu, duk sanda kai ma ka tabbatar za ka mutu, to kai ma a wannan lokacin ka kasance mai kyakkyawan zato tsakaninka da Ubangijinka subhanahu wataala. Kyawun ayyukanka za ka ringa tunanowa, ka ringa tunano munanan ayyukanka. Dan Allah ana ganewa, dan ka mutu kana mai kyakkyawan zato tsakaninka da Allah. Ku da kuke wajen, ku ringa ga bawan Allah kyawawan ayyukansa. Mun yi hadisi a nan a Sunanin Nasa'i, wani bawan Allah an basa ta ake ce masa ko dan Abi Sufyan, kago kanin Ummu Habiba ko mun yi shi a nan wajen. Da ya zo zai mutu, sahabin annabi ne, da ya zo zai mutu ko hankalin zai tayi, suka ce kai wane me na tashin hankali, mun ga ka gigita. Ya ce a ba wani gigita da ne, ba wani gigita da ne, ni da kullun nake yin salloli. Kaga abin da ya faɗa kenan, ya ce ni da kullun nake yin ainihin sunanu rawatibi. Ya ce annabi fa ya ce mana duk mutumin da ya yi sallah raka huɗu kafin azhur ko raka huɗu kafin bayan azhur ko, an gane ko, huɗu kafin azhur ko huɗu, ai akwai ruwayar wannan, akwai wacce ruwaya, akwai wannan ma, wannan ruwayar huɗu ya kawo ko, manta kai da hadisin, huɗu kafin azhar, huɗu bayan azhar, annabi ya ce dan aljanna ne. Ya ce to me zan gigita? Kun ga wannan karatun ne, Ina fata an gane wannan karatun ne. Duk sanda mutum zai mutu ya tuno wani ya ce ni kuma na kasance ina yi. In ba kuma ta ba, a nan mun yi shi a cikin Sunan Nasa'i, a cikin Kitabul Janaizi, ko ba ka ya ce ba? Sai ce in kuka lura ni kuma ina yi. Saboda haka me kaga kyakkyawan zato yake wa Allah a daidai wannan lokaci. To shine abin da ya tabbata.
Saboda wato suka tuno da wani aikin na alkhairi.
Na alheri. Fa ihsanu zanni, kuna ji, kyakkyautata zato billahi ga Allah matsalubun, ana buƙatar sa da'iman a koda yaushe ma, a koda yaushe so ake kasance mai kyakkyawan zato tsakaninka da kai da Allah. Walakin sai dai tarjihur raja'i, rinjayar da raja'i din, ƙaunar rahama Allah, alal haufi, akan tsoro, innama huwa liman hadaratuhu lamawutu, sai yayin da mutuwa ta zo ma, nan kadai ne ake rinjayarwa. Amma in baka ba so ake ka hada. Amma dama ai ana buƙatar kullun ka zamo cikin mai kyakkyawan zato tsakaninka da kai da Allah, ko tunda ai so ake ka kasance bainal khawfi war raja'i. To inda ko za ka kasance cikin raja'i, ashe kullum ma kai kana cikin ƙaunar rahmar Allah. Amma a yayin da mutum zai mutu, to a wannan lokacin rinjayar da raja'in shi kaɗai muke so, ba buƙatar ainihin hauku a nan. Nan so ake ka kasance a makami ɗaya. Shine wani lokaci, lokacin da mutuwa ta zo masa, wa aqbala ala rabbihi, lokacin da ya nufi ubangijinsa. Fa hadha yanbaghi lahu, a wannan lokaci ya kamata gare shi an yi galliba, ya rinjayar da janibar raja'i, janibin ƙaunar rahmar Allah, ala janibul khawfi. Wali hadha, saboda haka ne kana ba'd salafi, wasu daga cikin magabata, ya amuru banihi, yake umarta ƴaƴayensa inda lamutin, yayin da zai mutu, an yi qara'u alayya ayatin rahama, sai ya ce su ringa karanta ma ayoyi na rahama kawai. Haka ya umarni shi wasiyar da yake nan, ya ce idan kuka ga zan mutu, to ku ta karanto min ayoyin rahama. Inna Allaha ghafurur rahimun, ba zancen inna Allaha muntaqimun, inna Allaha kaza kaza, duk waɗannan ayoyi kada a jawo masu. Duk ayoyin rahamar Allah ya ce a rinka jawo masa, hatta ta kharuja ruhuhu, dan ruhinsa ya fita, wa huwa yuhsinu zanna billahi. Kaga ana ƙara tunatar da shi waɗannan ayoyi na rahama Allah za su yi ga zuciyarsa ya ji daɗi. Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan rahama ne, Allah mai kaza ne. Sai ruhinsa ya fita yana mai kyakkyawan zato ga Allah. Wa ya atiqidu, yana mai ƙudurcewa annahu sayaghfiru lahu, Allah zai gafarta masa. Wa yarhamuhu, zai mar rahama. Wa yataqabbaluhu, zai karɓe shi. Wa yastaqbaluhu bil in'ami, zai fuskanci Allah da ainihin Ubangiji zai fuskance shi da fantamawa da ni'ima. Kaji abin da ake so kenan. Wa Shafi'i, kaga Imamu Shafi'i fi marad mautihi, a rashin lafiyar da ya ta mutuwa, qila lahu, an ce da shi, kaifa asabata ya aba Abdullah, ya baban Abdullahi, ya kawai gari? Kala, sai ya ce, asbahtu min ad-dunya rahilan, na wayi gari zan bar duniya, zan bar duniya. Wal ka asal maniyati shariban, na wayi gari zan kwankwadi ainihin gidauniyar mutuwa, na tabbatar da haka. Wal su'i fi'ali mulaqiyan, na tabbatar zan gamu da mummunan ayyuka na. Wa ala Allahi waridan, na tabbatar zan nufi Allah. Fala adari ruhi, ban san ruhi na ba, ila jannatin tasiru, za ta tafi aljanna ne, fa uhanniha, tun daga yanzu in ringa mata lale lale, in ringa mata ainihin barka. Aw ila narin, ko ruhi na za ta tafi wuta ne, yasiru tasiru, ko zuwa wuta za ta tafi, fa u'azziha, tun daga yanzu in rinka mata ainihin ta'aziyya, in rinka mata lallashi, ina ta'aziyyarta. Summa baka, kuna ji, sai ya rushe da kuka. Wa an sha'a ya qulu, sai ya rinka cewa, walamma qasa qalbi wa daqat mazahibi, to ja'altu ar-raja minni li afwika sallama. Ta'azamani zambi falamma qarantuhu bi afwika rabbi kana afwuka azama. Kaji, kaga yarin jayar daraja ya nan wajen. Bayan ya gama wancan batu nasa sai ya ce, walamma qasa qalbi, yayin da zuciyata ta kekashe, wa daqat mazahibi, duk wasu hanyoyi malam sun kuntata yanzu a gare ni, duk wata hanya ta kuntata a gare ni, to ji altar raja minni, yanzu na sanya ƙaunar rahamar Ubangiji, na sanya ƙauna daga gare ni, li'afawika sullama, yanzu na sanya raja'i shine tsani na kuma zuwa gare ka. Na sanya ƙauna, ƙaunar rahamarka ya Ubangiji, ƙaunar afuwarka ya Ubangiji, ita na sa ta yanzu ta zama mai tsani. Kaga abin da ake buƙata kenan. Yanzu ya rinjayar da ɓangaren mai raja'i kenan. Ya ce yanzu na ɗau tsani, tsanin raja'i shi na ɗora, ina mai ƙaunar mai afuwarka. Ta zama ni zambi, zunubi na yayi girma a idona, ina ganin girman zunubi na, amma falan ma karantuhu, lokacin da na gwama zunubin nan nawa bi afawika, bi afawi rabbi, An gane, bi afuwuka rabbi, da afuwarka ya Ubangiji, to kana afuwuka azama, sai na ga afuwarka ta fi girman zunubi na. Kaga haka ake so. Yayin da ni na san mai zunubi ne kuma zunubi na yana da girma, amma yayin da na ɗauko zunubi na duk girmansa, yayin da na haɗa shi da afuwarka, sai na ga afuwarka kuma ta fi zunubi na girma. Kaga a daidai wannan lokacin me ake buƙata? Rinjayar da raja'i. Duk girman zunubinka to ka rinjayar, ka rinka hararowa kuma afuwar Ubangijinka ta linga zunubinka girma. Haka ake so a wannan lokacin ayi. Bari mu dan karasa ko? Wa qad yatasa'alu al-ba'd, wasu yakan tambaya, wai wasu sukan yi tambaya, limaza gulliba, saboda me aka rinjayar da janibin raja'i ala janibil khawfi, akan janibin tsoro, fi tilkal halati, a wannan hali na mutuwa. Yaqulu an-Nawawi radiyallahu, Imam an-Nawawi yana faɗe mujiban an haza, shi ya ba da amsa. An gashi an ɗauko amsar da ya baka za a baka kamar in kai wannan tambayar. Sai ya ce iza da na amaratul mauti, idan alamomin mutuwa suka kusanto mutum. Ai kaji alamomin mutuwa, kuna ganewa, kowa yana gane alamomin mutuwa. Mu yanzu da mun fara rashin lafiya ya alama ce da mutuwa, ko ba haka ba ne ko? Eh, to idan alamomin mutuwa suka nufo mutum, suka kusanto, to a nan wajen gallaba janibar raja'i, ana son mutum ya rinjayar da janibin raja'i, au mahadahu, ko kuma ana son ya tace shi, shi kadai ake so ya tace, ƙyale haufu kuma kar ka gwama. Li'anna maqsud al-khawfi, domin shi maqsudi, shi manufar tsoro, me manufar tsoro ne? Al-inkifafu ko kamewa ko anil ma'asin, daga sabo ko wal qaba'ihin, daga ayyuka munana, ba shine manufar haufu ba da aka ce lalle sanda kake raye ya zamo kana da shi ko wal hirsu. A'a, shi haufu ba daman manufarsa ƙauna ba, alal ikisari min da'ati ko taimaka ma zai ka yawaita ayi ibada ko wal amalin da ayyuka ko. To wa qad ta'azzara zalika, sanda zaka mutu ai zai wahala ka yi aiki na gari, ko akwai wani aiki da yake a wannan lokacin, aw mu'zamuhu, ko kuma mafi yawan ayyuka na gari da Allah ana in mutum zai mutu zai samu damar yi, ai lokacin ka gama ko aiki ya gama fi hadal hali ko. To sai sa a wannan lokacin fastahabba fastuhibba, sai aka so ihsanuz zanni, sai aka so kyakkyawan zato ake buƙata, almutadammanu, wanda ya tattare lil iftiqari ila Allah, wanda ya tattare bukatuwa zuwa ga Allah, wal iz'ani lahu, da kaskantuwa zuwa ga Allah. Ma'ana a san da mutum zai mutu a wannan lokacin haufu baya da bukatuwa a gare shi, domin shi haufu yana taimaka ma ne ka bar sabo, ko ba haka ba ne ko? Yana taimaka ma ne ka aikata ayyuka na gari. Sanda mutum zai mutu akwai batun sabo, akwai batun aikata wani ayyuka na gari? Ai lokacin an gama ko? Ai lokacin komai ya tsaya ko? To shi yasa a wannan lokacin haufu ba shi da amfani, tunda daman shi haufu zai ma menene? Zai sa ka bar sabo ne, zai taimaka ma ka zabura wajen me? Wajen biyayya ga Allah. Wannan ana buƙatar sa ne lokacin da kake ganiyar rayuwarka, lokacin da kake ganiyar lafiyarka, an gane. Amma lokacin da za ka mutu, daman yaushe za ka yi sabo? Kai ka san mutuwa za ka yi, ina fata an gane. Ayyuka na garin ma za su yiwu kana kwance za ka mutu? To a wannan lokacin sai sa ga aikin haufu ya ƙare. A wannan sai me? Sai ainihin husnul zanni billahi da hadisin annabi ya ce mu yi shi, kar ka yadda ka mutu baka da kyakkyawan zato tsakanin ka da Allah. Ka ji dalilin da yasa aka rinja yadda janibin arraja'i a irin wannan yanayi, ba janibin haufu ba. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ya gafarta mana. Ina jin ka. To za mu tashi wani lokaci na biyun, tunda an gaya mana a yanayi halayen da ake rinjayar da raja'i suna da yawa. To halayen, hali na farko yayin da za a mutu, akwai hali na biyu sai idan Allah kaddara mana sati mai zuwa da rai da lafiya ya madora. Ina jin ka.
A gurguje da tambayar guda biyu ce. Bayanin a farko ka kamanta waɗanda suke da misali idan suka san 'yan aljanna ne, to sai ka ga ƙila sai su ɗan daina wasu.
Ƙwarai kuwa, hikima za ka ce, hikimar da aka ɓoye mana, wato ƙarshen mu da me mutum zai mutu. Hikima haka don mutum ya kasance tsakanin haufu da raja'i, saboda idan mutum an gaya mar ɗan aljanna ne, to tabbas ya daina wani, ya daina kenan me in ka lura, ya daina tsoron azabar Allah kenan.
Wannan kamar irin sahabbai can baya, bashiri da bil janna, su ma suna shiga cikin wannan.
To kaga ai su sun da na daban ne su da aka ce musu an musu bishara ga aljanna, kaga sun ɗau janibi ɗaya.
Ƙarawa.
To kaga waɗannan daban.
Wannan bishara da aka yi musu, ka gane, annabi ya ce Abubakar dan aljanna ne, wani dan aljanna ne. Allah ya tabbatar musu su wannan mutane ne na daban. Duk da wannan bisharar da aka yi musu, ba mu ji kuma a labari sun rinjayar da makamin ɗaya daga ciki ba. Ko ka ji daga nan sun daina fita yaƙi, sun daina sallah, sun daina me? A to ai wannan nan tsarkaka ce ta Allah da Allah ya musu. Amma dai in ban da su ɗin kuma, kana ganin yanzu duk duniya kowa an ce za a ringa gaya ma irin wannan ga matsayin ka ne? Ai kaga an rufe ƙofar. Daga rasuwar annabi aka rufe wannan ƙofar. Ko yanzu da ita? Ka gane? Kuma a zamanin ma da dama annabi ya gaya waɗansu ya musu bisharar, za a ga yi tsirari ne a cikinsu ko da aka yi musu bisharar, ko kuma a'a, a kunzumin ayoyin Alƙur'ani da dama Allah ya musu bishara ma gaba ɗayansu. To tun da ya musu bishara ɗin, kaga sun rinjayar da ɗaya daga ciki, sai dai sanda za su mutu su ma sannan ne suke rinjayarwa saboda bin wannan hadisi. Yanzu ka gane amsar taka? Yawwa, ina jin ka.
Halatul maut ɗin nan na ƙarshe ne. Waccan kissar da waɗannan wasu suka shiga cikin kogon nan, sai kuma wannan dutsen ya rufe da su. Kaga sun yi tawassuli da Kyawawan ayyukansu, kuma sai wannan Ya sa shi a cikin
kyawawan ayyukansu. Abu ya buɗe. Yana cikin nan, tunda kaga sun tabbatar mutuwa za su yi, ko ba haka ba ne? Ko sun tabbatar mutuwa za su yi, yasa suka yi wannan tawassulin da kuma kyawawan ayyuka. To kaga irin abin da ake buƙata kenan. Yayin da zaka mutu, yi tawassuli da Allah ya sauƙaƙa ma mutuwan nan. Allah da tadda ne shiga aljanna. Allah duba kyawawan ayyuka na da na yi, na sha ainihin kyautatawa al'umma, na sha yi ma sallah, na sha yin zakka, na sha kaza. Ubangiji ka sa in cika da imani, Allah sa in mutu da imani, Allah shigar da ni aljanna. Wannan kyakkyawan zaton ake so ai. Kaga ai yayi daidai da wancan kisar da ka bayar ma. Allah ka samu dace.
Kuma shi ma wannan da yake faɗa na ai sahabbai kaga za su zama shakiri ne ko tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya me yasa kake wa Allah kaza kake?
Yace kuma yanzu ina maqamu shukuri. Kaga sabon annabi da suka ci gaba da ibada din ma, duk da cewa an gafarta musu, sai suka ci gaba da ibada. Ai da yanzu daina, amma sai suka ci gaba da yi, kaga suna maqamu shukuri ne. Kamar yadda malam yake tunasantar da mu kwanaki, ai mun yi cewa annabi da aka ce afala akunu abdan shakuran, ka gani? To kaga irin wannan matsayin, to mu ma yanzu da za a yi ma wannan bisharar, haka ake so ka kasance. To amma ba a ce za a yi mana ba, kuma ba a yi mana ba. Mu duk yanzu babu wanda aka yi mana bishara dan aljanna ne, sai dai kai kyakkyawan zato kai ma, an gane, ka rinka kyakkyawan zato in Allah da ni dan aljanna ne.
Kana kawo wannan halatul maut kawai suna hararo.
Su ne, haka ne. Allah ka samu dace.
Za su mutu ne.
Eh, ka gani, za su mutum, amma ga suka game suka kawo kyawawan ayyukan sun kawo munanan ayyuka, sai ta kuka suna ta menene, kaga suka kawo kyawawan ayyukan su kuma Allah ya tsiratar da su. To haka ake buƙata yayin da mutum ya shiga ko wani bala'i, to a wannan lokacin kuma ba a buƙatar rinjayar da janibin haufu, sai a ƙoƙarin husnul zanni billahi. Ina fata an gane, dan Allah ya kuɓutar da kai daga wannan. A irin wannan yanayi ne sai sake gaya ma akwai ahwalu, ba wai a ce mutlaqan ba ko da yaushe ka rinjayar da ɗaya sai ka bata. A'a, akwai yanayin da in ka rinjayar halin yana shigewa sai a dawo daidai. To in ko mutuwa ce, kaga wannan an san tafiya za a yi, sai a rinjayar da hali ƙwaya ɗaya, shine haufu, shine arraja'u. Allah ka datar da mu.
Kamar na Ahmad bin Hanbal ya dinga cewa la ba da la ba da la ba da, bayan ya dawo nan da zai mutu sai dan sai yake tambayar sa fa.
Kaga sai ya gaya ma ga dalili.
Shi dan ne zo.
Shi dan ne, kaga ban da haka.
Kuma ba sai ta karu nan ba kenan.
To ka gani, kaga wannan lokacin dai sai kai takatsantsan kuma ka rinjaye da zanibin husnul zanni billahi din tsakaninka da Ubangiji. An gane wannan Aisha din ne da ya zo yake so ya rude shi, sai yasa ya faɗi wannan. Ina fata an gane, ko so yake ce in zai mutu ma ya mutu da me, da jiji da kai na ainihin wato ni ba wanda ya fi ni biyayya ga Allah, wanda shi kuma shaidan daman ba ta inda ba zai shigo ma ba dan ya halakar da kai. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka yarda da mu, ya Allah ka yi mana rahama. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin da rahama.